Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya, Allah ya sa haka, amin. To, na ƙara dawowa, na ga ana ta aiko min saƙo akan maganar da na yi ta haɗin kan malamai. Wannan haɗin kai da nake magana a kan shi, haɗin kai ne da in dai kana kishin addininka kuma kana son zaman lafiya, ba za ka so ka ga wannan haɗin kan ya wargaje ba. Abin da nake so mutane su fahimta a nan, musamman 'yan uwana matasa, wasu matsaloli ne da suke faruwa kuma ba waɗanda ake bari a cikin matsalolin face ire-irenmu matasa a cikin wannan matsala. In ba ku misali da abun da yake faruwa a arewacin Najeriya. Misali, waɗannan matsala da take faruwa a arewacin Najeriya, akwai waɗanda suka hassasa ta 100% su suka hassasa wannan matsala, amma ƙarshe abin da ya fi ƙarfinsu sai suke dawowa, sai suke barin mutanen yankin su suke da wannan matsala. Misali, dole in ƙara faɗa, ina addu'a kuma Allah ya ƙara tabbatar da wannan haɗin kan ya ɗore a haka na malamai. Domin matsalar da take faruwa a arewacin Najeriya, akwai wasu waɗanda suke amsa sunan malamai, suke sa riguna irin na malamai, suke aikata wasu abubuwa, suke koyar da wasu abubuwa wanda ba shi aka ce a koyar ba. Misali, addinin Islam, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk musulmi mumini ne. Duk musulmi mumini ne. To sai ya zamana a arewacin Najeriya wasu daga cikin malamai sai suke koyar da kurin haƙida, haƙida wanda haƙidun da wasu suke koyarwa ka haƙidun ma sai yake nuna ma yadda yawancinmu muka fi ba haƙidan, muka fi ba ta ƙarfi, ba mu ba addinin musuluncin ƙarfi ba. Ba don komai ba, sai ka ga yanzu annabi ne fa da bakinsa ya ce musulmi mumini ne. To amma wani ya zo yana nuna ma wai da sunan wai shi malami ne, yana nuna ma wani don ba haƙida irin taku guda ba, a'a, ya kafiri ne. Kafiri ne. Kun ga wannan ba ƙaramin matsala ba ne ba. Wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. To sai ya zamana wannan matsalar ba a inda take sai a arewacin Najeriya. Wasu suna nan suna yawo da sunan malamai da suna amsawa da rigunan malamai a jikin, suna faɗin su malamai ne, amma su suke haifar da matsala wadda kuma suke barin al'umma a ciki. In ta caɓe su zo suna cewa duk laifinsu ne, laifin al'umma ne, alhali su suka hassasa babban matsala. Duk wanda zai zo ya koyar da abin da ba addinin musulunci ne ya kawo ba. Ina yawan faɗa, addinin Allah, Allah fa subhanahu wata'ala ba abin da yake nema a wajen mu sai hujja, face hujja. Duk abin da za ka yi wa Allah subhanahu wata'ala, kai dai kurin ka je masa da hujja. Kuma hujja Allah subhanahu wata'ala, ina tunanin ba abin da Allah yake da buƙata a wajen ka face ka zo masa da hujjan. Menene hujja Allah? Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka zo masa da soyayyen manzon Allah kawai. To sai zamana mu sai kurin ake koyar da mu wasu abu kurin aƙida. Duka masu aƙidan nan ba mu hana kowa aƙidarsa ba. Kowa to, amma a mutunta juna, a zauna lafiya. Ka zo ka koyar da, ka zo ka sa wancan ya ga wancan ɗan uwansa yana kafirta shi, yana gaya mai abin da bai dace ba, wai da sunan addini, kuma ana ce ma malami kana amsawa. Kun ga wannan ba abu ne da ya dace ba. Shi yasa nake godiya ga Allah kuma nake ƙara mamaki haɗin kan da aka samu. Shi yasa na yi wannan magana. To na ga wasu suna ta yin wata magana wadda har wasu na ga suna aiko min da wasu maganganu. To ina so in Ba da hujja ne da wannan abun na matsaloli da suke faruwa a arewacin Najeriya, kuma waɗanda wasu daga cikin masu amsa sunan malamai su suke hassasawa. Sun zo suna ɓata ƙwaƙwalen al'umma, suna ɓata musu tunani da wai da koyarwa addinin Islama. Addinin Islam babu irin waɗannan abubuwa a cikinsa. Kurin addinin Islam a koya ma yadda in ka yi za ka bautata wa Allah, yadda in ka yi abu wanda ba daidai ba, yadda za ka gyara tsakaninka da Allah. Shi kurin aka faɗi a koyar a addinin Musulunci. Amma ba a ce a koyar da wata haƙida ba. Haƙida, in kana da haƙidarka ba a hana ka ba ka yi kayanka. Amma ina amfanin wancan dan yana wancan abu, kurin ka kalle shi ka ce masa kafiri, ko kurin kana wannan ƙiyayya ake koya mutane, ƙiyayya. Kuma iya arewacin Najeriya za ka ga wannan abu. Shi yasa na gode suna yawan aiko mun, musamman koren nan da na sa abin wannan malami na 'yan Shi'a. Kuma wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Ba ƙaramin kuskure ba ne ba. In kuna tunanin abin da wai yau kamar yanzu na samo, saboda ba tun yau ake aiko min irin wannan saƙon ba, amma yau da zan yi magana a kan shi. Ba tun yau ba in na samo ƙasida an yabi Nana Fadima 'yar Manzon Allah alaihi salatu wassalam, na sa, ina ganin wasu za su biyo ni, ai ɗan Shi'a ne, ɗan kaza, kalamai dai wasu iri. Ko kuma an yi abu na rashin gaskiya, in ka faɗi gaskiya, duk da duka cikin waɗannan al'umma, dukkaninmu, wanda yake ɗariƙa ne, wanda yake izala ne, wanda yake Shi'a ne, dukkaninsu akwai a kowannensu suna da waɗanda ba su da fahimta a ciki. Ba su da fahimta. Yanzu akwai waɗanda 'yan Shi'a ne, kullum a wajensu, kullum ina ganin saƙonsu su ma, kullum a aiko min da saƙo suke, ai ban taɓa magana akan abin da aka yi wa Malam Zakzaky ba. To yau kuma ga wasu daga cikin izala sai suna aiko min suna zagi na, a aini Shi'a nake. To in gaya muku gaskiya, ni Bazallah, duk da dai Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man kana ana falaisa huwa, duk wanda ya ce shi shine ba shi ba ne ba. Amma in kana da wani a ƙasar Turai, ko kuma kana da wani wanda ya iya, ko kana da damar da za ka zo Turai, to ka zo ka binciki Bazallah, tarihin Bazallah da yadda yake rayuwa, sai a gaya ma shi yadda yake. Ni musgunawa ko wani kalami mara daɗi baya sa in canza haƙidata. Muna cikin al'ummar da faɗin sunan mutum yana jin tsoron a faɗa masa shi musulmi ne, kuma alhalin shi musulmin ne. Muna cikin al'ummar da mutum yana musulmi saboda son duniya ko wani abu, wata daular duniya, yana jin tsoron ya aikata abin musulunci wai don ka a gan shi a ce masa shi musulmi ne. Amma ni Bazallah, kowa za ka tambaya, in za ka iya zuwa Turai, ko kuma in kana da wani wanda yake Turai ka sa ya zo ya bincika. Ni ba ni zan gaya ma kaina ba, sai dai ka zo wajen Turawa za su gaya ma kaina, za su ɗauko rekod nawa su baka. Kuma da irin signing ɗin da suka yi min ma ni, a sabida tsayawa a kan ni matsayata kawai. Sabida mecece matsaya? Muddin kai musulmi ne, to duk wani matsatsi, duk wani daɗi da za ka shiga, kai ya ruɗe ka, ka manta baya. Menene baya? Ka manta inda ka fito, ko kuma ka manta addininka. Sannan uwa uba, kai wasa da soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To mu kuwa, in dai don mu samu wani abu a duniyan nan ne, sai mun yi ridda, sai mun yi ridda za mu same shi, ko sai mun canja sunanmu daga musulunci mun mai da shi zuwa wanda ba musulmi ba don a so mu. To muna roƙon Allah ya ban mu a yadda muke. Sannan duk abin da za mu same shi, in dai dan sai mun yi wannan ne, Ubangiji kakka ba mu ikon yin wannan abin. Ba dan komai ba, to me muke nema? Ai ƙarshen daɗi ya ƙare a soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muddin ka riƙe Manzon Allah alaihi salatu wasallam, To wallahi ka fi ƙarfin tozarta, ka fi ƙarfin wulaƙanta. Abin da baka taɓa tunani ba ma na ɗaukaka ne ko na daɗi ne, to sha dalilin soyayyar Manzon Allah abin nan zai same ka. Shi yasa mu duk inda muke, abin da muka riƙe kenan, abin da muke yi kenan, don abin da mahaifanmu suke gaya mana kenan. Bana manta mahaifina, Allah ya saka masa da alkhairi, yake ce mun, "Bazalla, wallahi kakka sake ka dawo mun ba a yadda na san ka ba. Kakka sake ka dawo mun ba a yadda na san ka ba, ka riƙe soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle ka dawo mun ba ka tare da wannan abin da kake so, to ka je ka nemi uba." To shi yasa ni wani irin butulci zan yi? Shi yasa ina ƙara faɗa, in kana da wani wanda ka sani a Turai ko wane ne, ko kuma kana da damar da za ka zo Turai, ka zo ka bincika a gaya ma wane Bazalla. Ni ba zan gaya ma ni wani ba ne ba, domin ma'aiki ya ce duk wanda ya ce shi shine ba shi ba ne. Amma ina mai sanar da kai mai ce min ko ɗan Shi'a ko ɗan menene, ni gaskiya nake da buƙata. Muddin kana cikin wannan ƙasa, kana cikin wannan ƙasar tamu, to lalle za ka tabbatar wasu abubuwa da malamai suke koyarwa a kansa, kai da kanka ko kana cikin wani mazhaba ne ko aƙida ne, to dole sai ka gane wani abin ashe kuskure kurin ake aikatawa. Kurin ana sa mu ƙiyayya ne ga junanmu, ana sa muna gaba da junanmu. Ba don komai ba, za ka zo ka ga a wani abu ma sai ka ga wai ashe abin nan ma iya ƙasan mu ake yi ne. To ko wasu ƙasashen ana yi, to su ba su yin wannan abun na zafafawa da matsaloli kamar yadda na ƙasan mu yake faruwa. Shi yasa mu ko a nan ma in ka ji yau wani ya ce na yi masa wani abu ko kuma ko ya yi wani abu na ƙalubalance shi, to na gaya masa gaskiya ne akan duk abin da za mu yi. Kar fa mu manta Turai da muke ciki yau, in mun ga dama mu je waccan ƙasar, gobe in mun ga dama mu je waccan ƙasar. Kar fa ku manta dukkaninmu, ina yawan faɗa, a cikin gidanku ba wani kafi ba, a unguwarku ba wani kafi ba, amma Allah ya ɗauko ka sabida akwai dalilin da ya ɗauko ka ya kawo ka. Domin ina faɗa, muddin mun yi tafiya wadda za ka ganta kana cikin tafiya a kan hanya, za ka ga wani ya baka tausayi, in kai gaba kuma kai ne abin tausayi. Mun yi tafiya mara adadi wadda mun ga abubuwa na abin takaici, wani abubuwan na abin tausayi, wani abubuwan ya baka dariya, wani abubuwan ya baka mamaki. Shi yasa hatta da ilimi da kake ganinsa, akwai waɗanda a karatu suke samun ilimi, akwai waɗanda kuma tafi da su ake a kan hanya suke samun ilimi. Misali, in kana ana gaya ma wasu ƙudura da mu'ujiza haka, tumbale ana gaya ma wani abubuwan girmama na Ubangiji, kai ana gaya ma a cikin karatu. To mu muna ɗaya daga cikin wanda Allah ɗaukan me yake nuna mana ido da ido. Shi yasa nake gaya waɗanda muke tare ko ma su wane ne, da masu jina da wanda muke abota da su, nake gaya musu duk duniyan nan, duk duniyan nan ba wanda ya ci ka riƙe kuma ka so shi kamar Manzon Allah alaihi salatu wassalam. Domin Allah subhanahu wata'ala ya azarta a zukatan kowa. Amma Manzon Allah fa alaihi salatu wassalam, hatta da masu sallan akwai wanda Allah bai masa arzikin Manzon Allah a zuciyarsu ba. To shi yasa abin da zaka so kenan ka riƙe Manzon Allah alaihi salatu wassalam. Shi yasa nake faɗa yau da Allah ya ɗauko mu irin ya kama irin wajajen nan, ba dan mun fi wasu ba ne ba, ba dan kuma mu wasu ba ne ba, ba dan kuma mu ƴaƴan wasu ba ne ba. Ya ɗauko mu ya kamu, akwai dalilin da yasa ya ɗauko mu ya kamu. Shi yasa in muka zo muka butulce wa Allah subhanahu wata'ala, mu sani ba fa wai mun yi butulci ne wa Allah ba, mu muka yi wa kanmu, mun yi wa kanmu butulci. Saboda ba za mu ƙara Allah da komai ballantana mu rage shi da wani abu. Saboda mu ne muna cikin wani yanayi da daɗi ba daɗi, Allah ya ɗauko ka ya kaka yanayin da sai abin da ka ga dama kake so kai, sai inda ka ga dama kake so ka je. To me ya kamata kai wa Allah? Kurin ka gode mai, kai ta alhamdulillah. Shi yasa nake yawan faɗa, Allah bai yi abin da ya fi alhamdulillah ba. Da ya yi abin da ya fi alhamdulillah ta da mun gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala. To amma sai mu ta salati ga manzon Allah alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa ina mai gaya wa al'umma lalle haɗin kan nan yana da amfani, domin kuwa samun zaman lafiya shine abu mai ɗorewa, shine kuma abin da ake da buƙata ko ina. Yau duk kuɗinka ko duk talaucinka, in dai ya zama na babu zaman lafiya a waje a inda kake, kuɗin nan ba shi da amfani a tattare da kai, ba shi da amfani. Amma inda zaman lafiya fa shine za ka yi abin da kake so. To amma sai zaman a'a, mu muna cikin wata al'umma da kurin burinsu in dai za ka faɗi abin da ba ra'ayinsu ɗaya ba, ra'ayin abin da za ka faɗa bai yi ra'ayi da aƙidan mutane ba ko ra'ayinsu, kurin kalma biyun nan sai an gaya ma kafiri ko kuma a ce maka jahili. Shi yasa ina ƙara gaya musamman 'yan uwana matasa wanda suke ƙara ganin abin gaskiya, su tsaya tsayin daka wajen faɗinta, Allah shi zai biya ku. Zancen a ce muku jahili ko kuma a ce maka kafiri, kai dai ka san ko wane ne. Aka bibiya shi fa imani ba a sallah yake ba, ba azumi yake ba, ba a zakka yake ba, ba a hajji yake ba, ba a umara yake ba, ba a kuma zikirinka yake ba. Imani a zuciya yake. Wanda kake gani kana ce masa kafirin, yanzu sai ku mutu tare, shi kan a gabanka zai zo ya shiga aljanna, kai kuma Allah ya dankara ka a wuta, saboda ka yi wa Allah shishigi. Kuma yawancin aikin mu kenan, mu dinga yi wa Allah subhanahu wata'ala shishigi, saboda duk abin da bawa zai aikata muddin ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ka saurara masa, ka kalle shi kawai. In ba za ka yi mai addu'a ba, kalle shi, saboda kai baka bai zama lallai ya mutu yana aikata wannan abin da yake aikata ba. Kai kuwa saboda shishigi da yanke hukuncin da ba abin da Allah ya yanke ba, ka zo ka yanke wa bawan Allah, ka waɗa masifar da tafi wannan. Wannan ma ana aika magana ce ta manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, yace duk wanda yake aikata abu mafi kuskure, wani ya ga yana ganin sa, shi ba addu'a zai masa ba, yana tsangwamarsa ko to ba zai mutu ba, shi sai ya aikata wannan laifin, kuma sai ya fi na wancan din. Shi yasa ina gaya wa mutane, musamman masu ce mun ni ɗan ko shi'a ne ko menene. In shi'a nake, na gaya maka ko na gaya miki, ni ba ni da tsoron faɗin ra'ayina. Na gaya maka, in kana da wanda ya san ni, ko kana da damar da za ka zo Turai, ko kana da damar da za ka bibiye ni a baka tarihi na, za a gaya maka ni yadda nake. Ba ni da tsoron in faɗi abin da yake gabana. Ballantana kuma tunda Allah ya ɗauke ni kuma ya fahimtar da ni duk duniyan nan ba abin da ya fi gaskiya, ka tsaya a kanta, ko a kanta za a kashe ka. Kamar magana da nake faɗa, nake cewa nake ta ni yanzu abin ma da na fahimta game da shugabanninmu, ya kamata 'yan uwana matasa masu harkar social media, yawan zagin shugabanni da muke yi, da a ce gaskiya muke gaya musu suke bi suke kame mu ko su kashe mu ma, to da ya fi alkhairi a kan zagin su da muke yi, suna kama ka ko suna ma abin da ba shi kenan ba. Ko wajen Allah aka je ka aikata wani, nan ma ka aikata wani laifi. Amma in gaskiya ka gaya musu suka kashe ka ko suka yi ma abin da suka ga dama, wannan kuwa kai ko yau ka je ko yau ka mutu, ka san makomarka. Shi yasa ka tsaya tsayin daka wajen faɗin gaskiya, kar ka ji tsoron kowa, kar ka ji haufin kowa, ba ruwanka da kowa, kai dai ka faɗe ta billahi ilallahi. In ka faɗi gaskiya, waɗanda in ka yi magana a kansu zaka ji sun ce ma jahili. Kamar na manta, na dawo na fara magana, ina sa kasida ko ta yaban Nana Fadima 'yar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ku duba fa, Fadima fa aka ce, jinin manzon Allah alaihi salatu wassalam, wanda manzon Allah yana cewa da za ka soka Fadima allura zai ji a jikinsa. Amma wasu ku da kuke bin irin waɗannan, in an sa abu ko a kan Fadima ko a kan wani, dan ba haƙi da ku guda ba, Ni Bazalla, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ba ruwana da aƙidarsa, ba ruwana da abin da yake aikata. Abin da na ji ya faɗa na gaskiya, in dai na ido biyu da shi, zan ɗauko shi in sa a feji na, kuma zan ji in yi amfani da ita. Amma a faɗi abu faɗi ma fa, amma sai ka ji suna wai ana bin ka, ana zagin ka, ɗan Shi'a ne kai, ɗan menene. To ku in dai wannan abun ne, ban san in dai haka ne za a kalle ka saboda kana son, kana sa abun Fadima, kana son yaban Fadima, an ce ma ɗan Shi'a ne. In dai son Shi'a shi, in dai son Fadiman ne Shi'a, to duk sunan da za ku kira ni, ku kira ni da shi. Ko me za ku kira ni da shi, ku kira ni da shi. Sannan kuma uwa uba, malamin Shi'a na ga ya faɗi magana akan manzon Allah alaihi salatu wasalam. Kun gani, ina ƙara faɗa, haƙiɗa da ake nuna mana ba abin da ya dace wasu malaman suke koya ba, kuma suna amsa sunansu malamai, suna amsa sunansu malamai. Haƙida ake koyar da mutane wai da sunan an ba haƙida muhimmanci fiye da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An ba haƙida muhimmanci, amma wai yau ko shedan zai yi magana ta gaskiya, in dai zai fito ya magana ta gaskiya, to yana da kyau ka saurara ko kuma ka ɗauka, in dai gaskiya ce ka yi amfani da ita. Ballantana a yi magana akan Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ka ji saboda mutakabbiranci, saboda ana koyar da su abubuwan da ba su dace ba, a faɗi magana akan manzan Allah. Yo, ko shaidan ne yake magana akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ai abin da yake faɗa zaka duba, ba wai halinsa zaka duba ba. Amma sai zama nawa, a'a, ba ta wannan ake ba, an sa mutane wata haƙida. Amma wannan ina ganin kamar zama waje ɗaya da kuma rashin ma'amala da yare jinsuna iri-iri, duk shi yake haifar da irin waɗannan abubuwan. Muddin kana ma'amala da mutane iri-iri, to waɗannan abubuwan kai da kanka za ka ji ko da malaminka ya faɗi wani abu. Kuma ina ƙara faɗa, kamar malamai, kamar waɗanda suke malamai yau, duk wanda ka ji ya faɗi wani abu a cikin addini, tun balle malamai, malaman nan ku sani fa, abin fa da suke faɗa ba fa wasu ba ra'ayinsu suke faɗa ba, kamar waɗanda suke faɗar ra'ayin nasu su ne masu ɓata tunanin al'umma na koyar da su wasu aƙidu na ba gaira ba dalili. Amma in kuka ji malami ya faɗa abu, tun balle in ka ji baka gane ba, ko ka ji abin nan ya yi maka tsauri a ƙwaƙwalwarka da harshenka, tsayawa za ka yi ka je ka samu malamin nan ka tambaye shi, malam, ka faɗa abu kaza nan ban gane ba. In ya tsaya ya saurare ka, ya cika malami. In ko ya hantare ka bai saurare ka ba, ko shi ne chief imam na Najeriya, ƙarya yake, ba malami ba ne ba. Kowane irin abu ne a kansa. In ka faɗi abu yau, ya faɗi abu ka ce ba kuwa, to amma sai da mana mutanenmu masu fushi da fushin wasu, wasu fa kuma suna zagi ne akan ra'ayi ya bambanta ta harkar siyasa. Shi yasa mu akan ra'ayinmu ba ruwanmu, ka zage mu ka yabe mu, tishi kai kafin kai wasu sun yi, ba abin da ya sha mana kai. To shi yasa wasu kurin sai su hau zagin sa, su bi shi, suna kuma na kowane ƙungiya, na kowane ƙungiya, alhali wannan ba daidai ba ne ba. Kamata a yi ka fara tuntuɓarsa malamin, abin nan da ka ji ya faɗa, kowane ne shi, ka tuntuɓe shi ka ji wannan abin da ya faɗa. In ya tsaya ya ma bayani, to ya cika malami. In bai tsaya ma bayani ba, kowane ba malami ba ne ba, ba malami ba ne ba. Shi yasa mu dinka martaba kanmu, mu dinka martaba junanmu. Zaman lafiya yana da kyau, haɗin kai yana da kyau. Mu dinka son junanmu, mu dinka son junanmu. Ba al'ummar da ta ci gaba